Wannan sirrin yana da matuƙar amfani wanda za mu yi bayani yanzu insha Allah.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shi ne da sharifai da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri, sirri ne mai matuƙar amfani. A dalilin da ya sa ba mu bayyana muku abin da sirrin ya kunsa tun a farko ba, saboda sirrin gaskiya yana da matuƙar tsauri a wajen yin sa, amma ba wajen aikatawar ba, abin da ya kunsa ne gaskiya yana da matuƙar tsauri. Saboda haka ku dai biyo mu cikin bayanin wannan sirri, za mu yi muku bayanin sa kuma ku san yadda yake kuma da yadda za ku iya aikata shi insha Allahu ta'ala. Sannan kuma kafin dai mu yi muku bayani, muna masu ƙara matuƙar yi muku godiya da addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya muku buƙatunku, ya ƙara faranta muku rayukanku kamar yadda kuke faranta mana zukatanmu da subscribe da kuke mana. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya muku dukkanin buƙatunku bi jahi sayyidil anam. Waɗanda ma dai ba su mana subscribe ɗin ba, su ma dai muna matuƙar yin godiya da addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya musu buƙatunsu bi jahi sayyidil anam. Yau wato kamar yanda kuka ji wannan sirri, sirri ne gaskiya mai matuƙar amfani, amma dan Allah, dan Allah, dan Allah ku kiyaye kuma mu ji tsoron Allah. A idan har ba wani abu ne ya faru wanda za ka ɗauki mataki a kai ba, to gaskiya ba mu baka ka aikata wannan sirri ba, ba mu yarda ka aikata ba har ga Allah. Amma idan har wani abu ne a cikin irin waɗannan abubuwan da za mu lissafa, to ba matsala, mun yarda kuma mun baka. Saboda muna kasirrukanmu ne ba don komai ba, saboda Allah da manzansa muke kawo wannan sirri, sadaka muke kawowa ba don komai ba, kuma ba muna bayarwa ne don ku biya mu ba. In don ku biya mu ne ba za mu kawo wannan sirri ba, tunda a alhamdulillahi tilka hududillah wa man yata'adda hududillah. Ƙofofin Allah yawa gare su, kuma muna ganin ta ƙofofin da Allah Tabaraka wa ta'ala mu ma yake ƙara a biya mana namu buƙatun kamar yadda muke sadaukar muku. To kamar yadda muka ɗauki alƙawari, za mu yi muku bayanin wannan sirri. Na farko, mutumin da ya ridda akan iya yi masa wannan sirrin, saboda kada ya rinjayi wani wasu su bi ra'ayinsa. Sannan a irin ɓarawo haka wanda ya shahara a sata yana kashe mutane da sauransu, shi ma za a iya yi masa wannan sirrin. Yawwa. To, da ma dai irin wanda suke cin zarafi ba sa ganin girman malaman nan, suna cin mutuncin malamai, tunda a hadisin Annabi ya ce duk ƙanƙantar malami in ka zage shi ka zage Allah da manzansa, in ka rena shi ka rena Allah da manzansa. To, saboda haka ko irin mutum ya ce iliminka na banza ne ɗin nan, ko kai ba malamin Allah da Annabi ba ne, yana kiran ka dai da wasu siffofi haka marasa daɗi. To, za ka iya yin wannan sirri domin menene ɗaukar mataki a kai, amma gaskiya shi ba mun ce maka hallaka shi za ka yi ba. Yauwa, za ka yi dai ɗan abun da zai ɗan ji a jikinsa ya tabbatar cewar akwai bambanci tsakanin aya da tsakuwa. To, yanda ake wannan sirri gashi nan za ku ga suratun Maryam ce, ka ha ayan sad. Yauwa, to haka za ka rubuta allon ƙarfe. Idan ka rubuta allon ƙarfe, to sai ka nan gashi nan sama kana ga an rubuta fama naqsa fa inna ma yanqusu ala nafsi. Yauwa, yanda ka gani hakan nan za ka rubuta. A yi ƙoƙari a kiyaye yanda muka yi bayani mutum ya yi haka, saboda ba ma son a yi kuskure a zo ba a yi daidai ba. Idan fa har ba ka yi daidai ba, ba za ka sami biyan buƙatar ka ba. Yauwa, to gashi nan tsakiya za ka ga an rubuta muradika, ma'ana so kake irin ka haukata mutum ɗin nan, ko ka kwantar da shi, ko paralyze, ko kowace ma dai irin cuta ce misalin ita kake so ka jefa masa. Yauwa, to sai ka rubuta a nan tsakiya gurin da aka rubuta muradika. To gurin da aka rubuta ismuka kuma ma'ana suna kenan, sunan mutumin da kake son wannan musifar ta faɗa masa, ko a kasuwarsa, ko a jikinsa, ko a gidansa, ko a ofis ɗinsa, ko a kamfaninsa, ko ma dai a ina ne da ka sani in kana so wannan musifar ta afka masa, ma'ana sai ka rubuta Kamar misali a ce sunansa Ibrahim, sunan babansa Suleiman, sai ka rubuta Ibrahim bin Suleiman. To kuma a kanti gare shi ko kamfani gare shi, ko a'a wata babbar rumfa gare shi a kasuwa, kake so musifa ta faɗa cikin wannan rumfa, sai ka rubuta hajarsa a ƙasa, ma'ana kayan abin da yake siyarwa. Wato sai ka rubuta a sama. Provision ne gashi nan dai, duk za ka iya rubutawa, sai ka rubuta a ƙasa. A ƙasan sunan nasa da sunan mahaifin nasa. To sai ka samu tsakuwa guda 40, kwana 3 ake wa ana wannan aikin. Gaskiya duk dai da ban san ƙarfin mustajabar wani ba, ni dai gaskiya in ne wannan aiki ko na yi wa wani wannan aikin, bijaya sai da nan ba a wuce kwanaki 3, wallahi sai mutum ya ga ya samu biyan buƙatarsa. To yanda ake yi ɗin nan, sai ka samu wannan tsakuwa, duk tsakuwa sai ka karanta mata Alam tara kaifa ƙafa 9. To amma shi allon ƙarfen ban yi muku bayani yadda za ba. Idan ka yi wannan rubutu hatimi a kansa, sai a samu garwashin wuta ko rushi ko irin rusho ɗin nan ko mangal, sai a ɗora a kai. Yau wato wannan duk tsakuwa an ka karanta Alam tara kaifa, sai ka tofa, sai ka jefa mata Alam tara kaifa sau 9 za a karanta, sai a jefa cikin wannan wutar. A karanta a jefa, a karanta a jefa da niyyar wannan musifar ta faɗa kan wane. Yau wato in Allah ya so ya da bi iznillahi ta'ala, wallahi kwanaki 3 ba sa cika sai kaga wannan abun ya faru insha Allah. Kuma a kullum fa tsakuwa 40 da ɗin za a ɗauka. Ga waɗanda ba su gane ba ko ba su gama fahimta ba, akwai namba ta WhatsApp da muke ɗora, za a iya mana magana ta WhatsApp ko a kira. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi.